Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana nuna matuƙar ƙaunarsa ga matansa duka, musamman Sayyida Khadijatul Kubra da Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anhuma. Nana Khadija, duk da bayan rasuwarta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kasance saboda tsananin ƙaunar da yake mata, wa'inda duk suka rabu da Nana Khadija, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ƙyale su ba. An Anas, an kabo hadisi daga Anas radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa idza utiya bi shay'in yaqulu, idan aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu kamar hadiya ko kyauta, yaqulu, yakan ce: "Izhabu bihi ila fulanatin fa innaha kanat sadiqata Khadija." Ku ɗauki wannan abin ku kai ma wacce ta kasance ƙawa ce ga Sayyida Khadijatul Kubra. Saboda ƙaunar da yake wa Khadija ma bai ƙyale ta ba, sai an bata wannan kyautan. In aka sake kawo wani abu, sai Annabi ya sake cewa: "Izhabu bihi ila baiti fulanatin fa innaha kanat tuhibbu Khadija." Ku tafi da shi zuwa gidan waccan matan domin ta kasance tana ƙaunar Nana Khadija. Annabi Muhammadu kenan fa. Ku dubi Nana Aisha, Annabi yana son ta, ya faɗa yana ƙaunarta, yakan yi wasa da ita, har bayan shi takan hawa. Ya ba ta ilimi mai yawa, har yakan ce: "Ku zo nisfa dinakum an hadhihi humaira." Ku an shiga bin addinin ku wajen wannan jammace, saboda tsananin ƙaunar da manzo Allah yake mata. A ɗakinta, a jikinta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya rasu. Ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anhuma.